Al'umman jihar Bauchi, ɗan takararmu na jam'iyyar APM, Yakubu Adamu Wazirin Giade, ɗan takara ne wanda ya cancanta, ɗan takara ne mai kamala, ɗan takara ne wanda bai da cin mutunci. Yau in kuka kalli yadda muka wayi gari, an kama dawo mana da ƙoƙarin yaƙi daga dawowar wannan tsohon gwamna na APC. Kun ga rikici ya fara ballewa ko tsakaninsu da 'yan takarar PRP. Mun manta wannan, babu rikici, amma suna so su mai da mu baya. Al'umman jihar Bauchi, jihar nan ta ce.
Bakandamiya News, kunnen al'umma.
Mai tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin da muke masa take "Kowa da gwaninsa". Kamar yadda muka sani, siyasa ba da gaba ba, mu ba a zuwa mana wannan wajen gaya sai da hujja. Sunana Najibullah Zubair da zan jagoranci shirin. A yau ma mun sake karɓan bakuncin Jama'uddin Inuwa Babu Girma. Muna maka barka da sake shigowa cikin wannan shirin.
To alhamdulillah, Malam Najibullah Zubair kuma Bakandamiya News.
To yau ga ka sake shigowa wannan kafa, akwai wani sabon abu ne?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, kamar yadda kuma muke faɗa koyaushe, abinda nake so in ja hankalin al'umman jihar Bauchi, wadda abinda suka sani ne ko kuma suka gani a zahiri suka kuma yarda. Yau idan ka kalli halin da jihar Bauchi take ko kuma yadda aka samar da jihar Bauchi, da ka fahimci ina aka sa gaba. Abinda nake so al'umman jihar Bauchi in daɗa tuna musu da kuma wanda suke tare da mai girma gwamna. Akwai abubuwa da yawa wanda mai girma gwamna yana ɗauko su, amma mutane da yawa sai su ga kamar abin ba mai yiwuwa bane ko kuma me amfanin a wannan abu, wadda masu kallo na da sauraro na da yawan su za su zama shaida kan haka. Yana bijiro da wasu abubuwa, amma mutane sai su ga wannan abin da aka bijiro da shi din zai yiwu ko kuma me amfanin sa. To da wannan ne nake son tabbatar ma al'ummar jihar Bauchi, duk irin wayannan abubuwa da mai girma gwamna yake bijirowa da su, mu sani cewar fa ba da ka yake kawo su ba. Ina so al'umma su zama shaida, ba da ka bane. Domin ita wannan jihar Bauchi da ya mulka a tsawon shekara 8, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, kauran daular Usmaniya, shekara 8 nan da ya zo ya mulki jihar Bauchi, sanda ya zo da blueprint, ya zana abin da yake so ya jihar Bauchi, kuma da ya zana ya zo ya executing ɗinsu duka, ya shigar da su, kuma an yi aikin. A tsakanin shekara 2, 3 ya zuba duk abin da yake son ya zuba ma jihar Bauchi, kuma aka ci gajiyarsu. Haka kuma ya zo ya buɗe ƙofa, tunda ita jiha da yana zuwa kuma aka zo aka samu COVID-19, aka zo kuma aka shiga aka yi nasara. Abin da nake son gaya ma al'umman jihar Bauchi, idan suka yi la'akari, ga misali kaɗan daga ciki wanda nake son bayar. Na san kai ma mai kallo da sauraro kana da misalai a cikin fikira da Allah ya mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad. Na farko, akwai wata titi da aka yi wadda wannan titin ta taso ne daga Central Market ta fito Makera, 'yar ƙaramar hanya ne. Ba sunan da mutane ba su samu wannan hanyar ba, ba sunan da al'umma ba su yi amfani da shi don ɓatanci mai girma gwamna ba. Ka zo ka ɗauki titin nan da aka yi wadda ta tashi daga ita kanta Central Market ɗin, bakin tsohuwan tasha, ta fito ta bi cikin gwangwangwan, ta fito Bakaro, daga Bakaro ta shiga Ƙofar Domi, ta fito can titin railway. Ka duba titin da aka yi na Shagari, wadda ta fita daga Shagari ta fita can unguwar railway. Ka duba titin nan da aka yi daga Muda Lawan zuwa bakin Kura. Ka duba daga bakin Kura zuwa Malam Goje. Wato abin da nake so da in gaya ma al'umma, na san kuma mai kallo da sauraro kana da misalai masu yawa wa'inda idan kana misali ne akan fikira da Allah yau mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, kauran daular Usmaniya, kai ma kana da su. Amma abin da nake so in ja hankalinmu, kawo Dr. Yakubu Adamu PhD da mai girma gwamna yayi, nutsuwa da ya aka yi tunani cewar mahimmancin Dr. Yakubu Adamu. To ina so a nan ne nake so al'umman jihar Bauchi ku bani aron kunnuwan ku. Zuwan mai girma gwamnan jihar Bauchi, ya zo ya samu fa Bauchi ana yaki. Yakin da ake yin nan kuma ya shafi bangarori daban-daban. Tsakanin gwamnan da ya tafi da gwamnan da yake kai, yaƙi yaƙi ake. Domin Mu'azu da ya bar gwamna a Bauchi, Ahmadu Adamu Mu'azu, Isa Yuguda ya zo ya kore shi. Kaga an samu mummunan turjiya, ana faɗa. Isa Yuguda da ya gama gwamna a Bauchi, MA ya zo ya kore shi.
To da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad Kauran daular Usmaniya zo, duk ya bar su suna rayuwarsu. Yau ka zo ka duba jihar Bauchi, ka je ka ga irin yadda mai girma gwamna bai damu da hidima ba. Ka san kujeran da gwamna yake zama a airport shine zaka ga an nuno dan takarar gwamna na APC a kai, da nuno dan takarar gwamna na PRP a kai, dan takarar gwamna na ADC a kai, sanata ma da ka ga yana zama. Ka taba ganin mai girma gwamna yayi magana a kai? Abinda dai nake so in kawo ma al'umma a wannan ɓangaren, kun an samu yaƙi-yaƙi da aka zo ana tsakanin farmers herders clashes ake samu, wannan rikice-rikice, mai girma gwamna bai zo ya zana mata layi ba. Ka zo ka samu irin turjiya da ake samu tsakanin bambancin aƙida na ƙungiyoyi da wasu abubuwa, ba a samu matsaloli ba. To duk an ware wannan. Menene hikiman kawo Dr. Yakubu Adamu a halin da Bauchi take a yanzu? Shine mai girma gwamna fa ya yi aiki da Dr. Yakubu Adamu, ya san zurfin iliminsa, ya san kishin jihar Bauchi da yake da shi, ya san basiran da Allah ya masa, ya san amanan da Allah ya masa, ya san fikira da kuma hikimomin da za a zo a ciyar da jihar Bauchi gaba. Don haka abin da nake so al'umma su mai da hankali a kai shine wannan halin da muka zo muka samu kanmu a halin yanzu. Kawo wannan dan takara fa ba ƙaramin nasara ba ne, kuma kar wani ya ɗauka cewar mai girma gwamna bai kawo ta irin ka'ida ko a lokacin da ya kamata ya kawo ta ba. Duk sharuɗan da ya kamata mai girma gwamna ya bi don kawo wannan abin fa ya bi, kuma sharuɗan sun cika. Don haka abin da nake son gaya ma al'umma, Dr. Yakubu Adamu, kun ga da ya fito takarar nan, duk abin da wanda ya kujerar sanata yake iya rabarwa don siyasa, Dr. Yakubu Adamu yana bayarwa. Duk wurin da wanda ya hidiman siyasa yake zuwa sadar da zumunci, Dr. Yakubu Adamu yana zuwa. Kyautan kuɗaɗen na yana empowerment, yana jan matasa a jiki, yana girmama dattawa. Al'umman jihar Bauchi, dan takararmu na jam'iyyar APM, Yakubu Adamu Wazirin Giyaɗe, dan takara ne wanda ya cancanta, dan takara ne mai kamala, dan takara ne wanda bai da cin mutunci. Yau in kuka kalli yadda muka wayi gari, an kama dawo mana da ƙoƙarin yaƙi daga dawowar wannan tsohon gwamna na APC, wanda yanzu yake takara a jam'iyyar APC, yanzu yake takarar gwamna. Kun ga rikici ya fara ballewa ko tsakaninsu da 'yan takarar PRP. Mun manta wannan, babu rikici, amma suna so su mai da mu baya. Al'umman jihar Bauchi, jihar nan tamu ce, jihar man da muke kai ita ce Bauchi. Mai girma gwamna ya yi aiki a ɓangaren lafiya, ya yi aiki a ɓangaren noma, ya yi aiki a ɓangaren ilimi, ya yi aiki a ɓangaren hanyoyi, ya yi aiki a ɓangaren samar da zaman lafiya, ya yi aiki a ɓangaren samar da kuɗin shiga, ya yi aiki a ɓangarori da ba za su kirgu ba. Abinda muke roƙon ku al'umman jihar Bauchi, jam'iyyar APM da mai girma gwamna yake ciki, muna roƙon alfarmanku ku zaɓi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad a matsayin sanatan Bauchi ta Kudu, ku zaɓi Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki a matsayin ɗan takarar Bauchi Santaral, ku zaɓi Honorable Awal Muhammad Jatau Madugun Katagum a matsayin ɗan takarar Bauchi ta Arewa. Ku duba sauran jam'iyyun, wa suka tsara Bauchi ta Arewa? Kacalla ne ko in ba wa za ka yi cikin su? Wa ya cancanta ya wakilci wa'innan al'umma? Ka dawo Bauchi Santaral, wa ya kamata ya wakilce su? Abdul Ningi ko kuma Isa Hamma Misau? Dukka wannan in ka haɗa su da Malam Abdulrazak Nuhu Zaki, yana gaba da su. Bare above all, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad Kauran daular Usmaniya, da ka haɗa shi da Yakubu Wowo ne ko kuma da ka haɗa shi da Baddan Gabas? Da wa kake so ka haɗa shi a ciki? Abinda nake so al'umma ku gane, jam'iyyar APM fa ta zo muku da package, kuma 'yan takarkarinmu in gaje ka duba yanzu, da ka haɗa AKY Makama da Hajjara Yakubu Wanka, wannan bayar Allah mai bayarwa, mai son al'umma, mai amana, mai gaskiya, ko da ka zo ne ka zo ka ɗauki Baffa Aliyu ka zo ka haɗa su da wa'innan? Don haka roƙon da muke yi a cikin wannan yanayi, za mu shiga zaɓen ciyamomi na ƙananan hukumomi. Al'ummar jihar Bauchi, ku ba mu ƙuri'anku, muna neman alfarman ƙuri'anku don nasarar jihar Bauchi.
To kana magana akan abin da ya shafi, ka shigo da maganan Dr. Yakubu Adamu PhD. Kwatsam sai muka ga wata takarda da ta fito daga INEC ta sanya sunansa babu PhD a jiki. Wannan ganin wannan takardar ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Me za ka ce dangane da waɗannan abubuwa da suke?
To alhamdulillah, ai wannan abu ne wanda mutane suke ƙoƙari su dinga ake so su fahimta. Duk abin da mutane suke so su fahimtar nan, ana so a kusantar musu da shi su gane abin da ake nufi. Yau a jihar Bauchi, in kana jam'iyya, Ko kana siyasa yanzu, wanda ya ɗauko wannan abin maganan Yakubu, maganan PhD Dr. Yakubu Adamu, shi yana inkari. Haruna Babale wanda yake Wikki Times, mun faɗa dama ya je ya ɗauko menene, ya je ya ɗauko ya fidda jam'iyyarsa. Dama mun gane ɗan siyasa ne, ba maganan aikin investigation journalism yake yi ba. Shi ya kawo harkansa ne na cewa ya shiga takara yana attacking Dr. Yakubu Adamu. Kuma yanzu da kake ganin abubuwan da suke fitowa ko abubuwan da suke bayyana, me ya kamata ma mutane su gane abin da ake ciki? Na farko dai, abin da nake so in gaya ma al'umma, shi Dr. Yakubu Adamu a matsayinsa na wanda yake takarar gwamna, mutum ne fa waɗanda yake da cikakken duk abin da kaga ya gabatar, abubuwa ne masu kyau kuma abubuwa ne masu tsari. Kuma shekarun da yake da shi a wannan gaba ba ƙaramin nasara ba ne a ce ya presenting wayannan takardu da ka gani. Abin da dai nake son faɗa a taƙaice, cece ku ce ba za ka hana mutane faɗa ba, sai dai mutanen suna cece ku ce ne dan ba su san abu ba. Shi kuma ɗan adam wani bai san abu ba, amma bai san sigan da zai bi ya tambayi menene kaza ba. Abin da dai nake son gaya maka shine akwai abin da mutane da yawa ba su san shi ba, sai ka zo ka musu bayani. Shi kuma ya nemi hanyar da zaka ilimantar da shi, bai sani ba, sai ya ta faɗa da kai. Shi yasa da Allah ya tashi mana kwatancen aljanna, sai yana mana kwatance da abubuwan da mu hankalinmu yake iya kaiwa. Da ka samu abubuwan ba irin wa'innan ɗin ba ne, sun fi su, sun wuce su, sun yi sama da su. Amma abin da nake son tabbatar maka, su al'umma yanzu ne muke nuna musu gaskiya, su dinga gane in abu ya wuce tunaninka ka tambaya. Yau kana ganin wasu kafafen watsa labarai suna zuwa suna ganin Haruna Babale ya saka, za su ɗauka kawai su je su yi ta watsawa don suna neman followers. Ba fa credibility ma suke nema ba. A taƙaice dai, abin da nake so in gaya maka, muna so mutane su ɗauki ideology na cewa duk abin da ka gani in baka sani ba, tambaya. Me yasa ake ganin Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad sai ya kawo wani abu, mutane su dan yi tiris su ga kan ba abu ba ne, sai can an yi gaba su ga fa'idanta. Da aka ce da a gyara Government House, ya ta zama? Da aka zo aka yi wannan hanyar da take jikin Santar zuwa Makera, yanzu da aka yi flyover, duk Bauchi ba wanda bai taba bin hanyar nan sama da so 20 ba, in dai halaka ya taba kai shi Central Market. Ai mahimmancin abubuwa ne. Lokaci yayi kuma kan al'umma ya waye. Dr. Yakubu Adamu yana na yana kan takara, kuma so far so good. Ka kalli mu'amalansa, ka kalli zumuncinsa, ka kalli ta'aziyansa, ka kalli jan mutane a jika, ka kalli girmamawa, kuma zai ɗaura daga kan abin da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya.
To amma fa wasu suna ce kamar an shigo da yaudara ko kuma harkar karya a kan shi takarar shi Yakubu Adamu PhD. Me da ka ce dangane da masu faɗan irin waɗannan maganganu?
Ai ba wani yaudara a ciki, takara ne ake ciki. Kuma abin da muka sani shine Dr. Yakubu Adamu shiga takara aka yi da shi. Wasu wanda ake takara da Allah ya bashi nasara suka kura suka ce za su bi Dr. Yakubu Adamu, kuma da suka ce za su bi shi, wasu daga ciki suka bi, wasu ba su bi ba. Menene yaudara kenan? Abin da nake son gaya maka, da aka yi zaɓen su, da aka ga Honorable Faruk Mustapha, wanda yanzu ya koma yake takara a APC, ya bi ya congratulating din Dr. Yakubu Adamu. Ba yaro ba ne ba shi, yana cikin sahun da elders, yanzu ya shiga elders. Amma da aka zo aka yi, ya ce ya taya munna, ya taya munna, ya gamsu kenan. Gamsuwa ne, alamun gamsuwa shine ya taya munna. Haka kuma abinda duda a ce a wani cece kuce, menene cece kuce? Dr. Yakubu Adamu dai dan takara ne, kuma in Allah ya so ya kamar yadda mutane suka gani aka ɗauko tafiya, yana ciki, shi ɗan takararmu na gwamna a APM, kuma ya cika sharuɗa. Kuma na farko dai an gwada shi, an tabbatar da shi. Na biyu, ya shirya kuma zai iya yi, ba zai zo ya koyi aiki a jihar Bauchi ba ne, tunda in mutane suka duba shekaransa sama da 3 ana budget a jihar Bauchi, kaso 95 na harkar gwamnati akwai kuɗi a ciki. Don haka strategy da samar da nasara, kuɗin shiga, yadda za a yi inganta kiwon lafiya, an kashe kuɗin da shi, yadda za a ƙara albashi wa ma'aikata, an yi da shi. Muna so idan Allah ya ba da Dr. Yakubu Adamu, albashin ma'aikata fa ba zai tafi ba. Da a ci gaba da ɗaukan biyan kuɗin NECO, NABTEB, BAES da sauran jaraba JAMB da ake biya. Za a ci gaba da girmama wa'innan sarakuna da hakimai, da a ci gaba da riƙe wa'innan ma'aikata da aka ɗiba. Babban abin nasara da nake so al'umma jihar Bauchi su daɗa lura shine mai girma gwamnan jihar Bauchi fa ya ce a ɗauki wannan agency na Barota rankatakaf ɗinta mutum 500 a sa ta a cikin payroll na Gwamnatin jihar Bauchi. Yanzu duk wanda yake bin barota ya zama ma'aikaci na jihar Bauchi, saɓanin yadda kake ganin da ake yi da a matsayin su su yi aiki, su tara kuɗin shiga, kuma su samar da albashi ma kansu. To yanzu fa sun shiga ma cikin jadawalin gwamnati. To wa'innan abin ne muke so Dr. Yakubu Adamu ya zo ya sake kawo sabbin fikira banda wanda mai girma gwamna ya kawo, a ɗaura, tun da Bauchin ne a gaban mu. Mu burin mu Dr. Yakubu Adamu ya zo takara, kuma mu a wurin mu salon da aka ɗauko yake bi da tsarin da yake tafiya ya dace ya zama gwamnan jihar Bauchi saboda wa'innan mu'amalar da muka lissafa.
To da ƙarshe, wani sako kuke da shi?
Sako na ga al'umman jihar Bauchi, kar idon ku ya rufe. Al'umman jihar Bauchi, kun ga tsakanin APC da PRP sun fara ƙoƙarin tayar mana da yaƙi, irin abin da gwamna Kaura ya zo ya kulle. Sun fara kawo mana rikicin poster a cikin gari tsakanin APC da PRP. Sun fara kawo rikicin ana fenta office tsakanin APC da PRP. Don girman Allah, al'ummar jihar Bauchi, idon ku ya buɗe. An yi ayyuka a jihar Bauchi, muna so a daɗa wasu kamar yadda mai girma gwamna ya zo ya yi aiki. Kana ganin Bauchi fa ya unbundling Bauchi. Da Bauchi muna takure, an bubbuɗe hanya cikin gari, an samar da tsaro a Bauchi, an samar da halaka da take tashen zaman lafiya tsakanin mu da al'umman jihar Bauchi. Don haka ina roƙon al'umman jihar Bauchi, kada kanku ya murfi, ku zaɓi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, a matsayin sanata, Malam Nuhu Zaki a matsayin sanata, Awal Muhammad Jatau a matsayin sanata. Za a yi zaɓen ciyamomi na local government, ku ba mu ƙuri'anku a jam'iyyar mu mai alamar rogo, APM.
Bakandamiya News, kunnen al'umma.